Akwai wa musulmai, yana daga cikin alamun kyaukyawan ƙarshe da kyaukyawar mutuwa, idan mutum ya mutu yana kiyaye iyaka ta ƙasar musulmai. Idan ya zamanto mutum yana daga cikin jami'an tsaro wanda musulmi ne kuma baya shirka, ba ruwan shi da guru, ba ruwan shi da laya, ba ruwan shi da maganin bindiga ko maganin ƙarhe, kuma yana sallah, musulmi ne, kuma yana da niyya kyaukyawa saboda Allah yake aikin, ya je ya tsaya bakin iyaka ta ƙasa, ya ba da ran shi, ya ba da jinin shi, ya ba da lokacin shi a wajen kare jinin musulmai da kare dukiyar musulmai da kare ƙasar musulmai. Idan mutum kai mutuwa irin wannan, ka samu shahada. Amma idan kana jami'in tsaro, kana ɗauke da layu, kana ɗauke da maganin ƙarhe, kana shirka, in ka mutu kayi mutuwar banza, ko sallah ba za a yi ma ba, balle ka ga gidan aljanna. Da haka mu kiyaye wannan. Duk waɗannan ababen da annabi yake cewa in mutum yayi za ka samu aljanna ko ka samu shahada ko ka yi mutuwar ƙwarai, ana magana kan musulmi wanda bai shirka. Amma duk wanda ya mutu kan shirka, to babu wata falal da zai samu daga cikin nau'ukan falala wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin yi bayani. Shi yasa annabi yake cewa mutum ya je ya daure kanshi, ma'ana mutum ya je ya ba da kanshi yana kiyaye iyakokin ƙasashen musulmai, wannan yahi alkhairi sama da mutum ka kwandare kana sallah ko sama da ka iri da azumi. Mutumin da jami'in tsaron da zai je ya tsaya ya kare frontier, yana gadin jinin musulmai ko yana kiyaye ƙasar musulmai, ya yi ka kai da kake gida kana qiyamul layl ko kuma ka iri kana azumi. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa irin wannan mutuma idan ya mutu, to aikin shi baya tsayawa, duk ayyukan alherin shi za su ci gaba, ba a dakatar da su, ba a tsayar da su. Sannan za a gudanar mai da arzikin shi a bayan shi. Sannan annabi ya ce mala'ikan da yake zuwa tambayar kabari, Allah zai baka aminci, ba za ka haɗe a jarabawa ba. Kaga wannan kwadaitarwa ce ga jami'an tsaro wanda suke yi saboda Allah, domin kare jinin musulmai da dukiyar musulmai. Ba wai ka je ba kawai don ka rasa aiki ka je ka shiga gardu ko ka zama militar don ka rasa aikin yi, ko ku a'a kawai dai don saboda kare demokarasi, ko ku a'a kawai don saboda kare wani abu na daban. A'a, ka yi ne saboda kare ƙasar musulmai da jinin musulmai da dukiyar musulmai. To irin wannan mutumin idan ya mutu ana kyautata mishi zato.